Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyin da suka shafi aure daga fatawoyin babban malami Sheikh Salih bin Abdullahi Al-Fauzan alaihi rahmatullah. Tambaya ta farko, mace ce ta kasance Kirista, ana nan sai ta haɗu da wani saurayi musulmi yana so ya aure ta, sai iyayenta suka ƙi wannan aure. Wannan yarinya sai ta gudu ta haɗe da wannan saurayi, ta aure shi, sannan ta musulunta a hannunsa. Mijin nan nata soja ne, sai aka kashe shi a wajen yaƙi. Daga nan gurin sai iyayen wannan miji suka nemi da ta fita ta bar gidan, tare da sun haifi ‘ya ɗaya mace. Suka nemi ta bar gidan ta koma wajen iyayenta. Ita kuma tana jin tsoron in ta koma wajen iyayenta za su iya mai da ita kafira. Sai iyayen mijin suka kama mata hayar gida, suka ce ta zauna a ciki tare da ‘yarta. Suka kama mata haya daga kuɗin mijinta da ya bari na gado. Amma tana jiwa kanta tsoron kar wani abu ya same ta a matsayinta na mace ita kaɗai. Don haka tana tambaya game da hukuncin aurenta ma tukun da farko da wannan mutum. Sannan tana tambaya akan matsayin uban mijinta da ya kore ta. Sannan tana tambaya again akan hukuncin zamanta a gida ita kaɗai a matsayinta na mace. Me hukuncin hakan a shari'a? Amsa: da farko muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya shirya da ke zuwa ga musulunci, kuma muna roƙonsa da ya tabbatar da mu da ke akan musulunci. Amma game da auren da kuka yi, ba mu sani ba ta yaya aka ta wace hanya kuka yi auren. Idan aure ne aka ɗaura da sadaki da wali kamar da shari'a ta tanada, to wannan aure ingantacce ne. Idan kuma saɓanin haka ne, to bai inganta ba. Sai dai tunda abu ne da ya riga ya wuce, ba mu da ta cewa. Amma abin da ya shafi uban mijinki, abin da ya miki na munantawa, babu shakka abin da ya bai kyauta ba. Ya kamata ya wajab ya kyautata miki. Wajibi ne ya baki kulawa, ya baki kariya, musamman kasancewar wannan yarinya baƙuwa ta kuma karɓi addinin musulunci. Hakan zai iya tursasa ta ga ta koma zuwa ga iyayenta wanda za su mai da ita addinin da bai dace ba. Amma game da zamanta a gida ita kaɗai ba tare da miji ba, babu shakka wannan kuskure ne mai girma. Muna mata nasiha da ta yi aure domin ta samu cikakkiyar kariya da natsuwa, domin wannan shi zai fi kare ta ma daga ta koma garinsu inda iya garin kafirci, kuma shi zai tsare ta daga barazanar yin ridda. Haka muna mata nasiha da ta nemi wanda zai zama mata wali ya aurar da ita, ko alƙali ya zama mata ya ɗaura auren, domin bai kamata iyayenta, bai halatta iyayenta su aura mata aure ba, domin bai halatta kafiri ya zama waliyin musulmi ba. Tambaya: shin akwai wasu shekaru iyakantattu ga yin aure? Ma'ana akwai wasu shekaru da shari'a ta tsaida su ne shekarun da ya halatta mutum in ya kai ya yi aure? Sannan akwai saɓani tsakanin malamai game da auren mata da yawa, mace sama da ɗaya? In akwai, mai shi? Amsa: aure ba shi da wasu shekaru iyakantattu da aka ce sai ka kai su ya halatta kai aure. A'a, al'amarin yana komawa ne zuwa ga buƙatar mai aure ɗin, mijin. Idan yaro ko yarinya suka sha'awar yin aure, saurayi da budurwa suka buƙaci yin aure a kowane lokaci, to shari'a ta ba su dama su yi aure ba tare da an iyakance wasu shekaru ba. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ma'ashara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasri wa ahsanu lilfarj. Ya ku matasa, duk wanda ya samu damar yin aure to yayi, domin ya fi bashi kariya ga tsar wannan katange idansa da katange farcinsa daga alfasha. Tambaya: amma dai galibi wajen bayan balaga ne aka fi yin aure ko? Amsa: galibi aure ya fi faruwa bayan balaga, sai dai kuma da a ce saurayi zai aure kafin, matashi zai aure kafin ya balaga, ko matashiya ta aure kafin ta balaga, babu abin da zai hana hakan, domin shari'a bata iyakance shekaru da a ce wai sai a su mutum ya halatta ya aure ba. Sai dai bayan balaga ne buƙata ta fi tsanani. Shi kuma aure an shar'anta shi ne lokacin da mutum ya ke buƙata.
Zai zama wajibi kenan a kansa. Amma auren mace sama da ɗaya, auren mata huɗu, wannan halaccinsa ijma'i ne a tsakanin musulmi, ba wani saɓani. Domin faɗin Allah: "Wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa." In kun ji ba za ku iya adalci wajen auren marayu ba, to ku auri abin da ya muku daɗi na daga mata, abin da ya kwanta muku a rai, masna wa thulatha wa ruba, bibbiyu ko uku uku ko huɗu, gwargwadon yadda buƙatar ka ta kira zuwa ga hakan. Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku auri guda. Da haka auren mace sama da ɗaya ijma'i ne a wajen malamai cewa ya halatta, amma da sharaɗin mutum ya san haƙuƙuwan mata ɗin, haƙƙin da ke kansa a shari'a na ciyarwa da tufatarwa, sannan da sharaɗin kada ya zalunci, kada ya karkata wajen wata banda wata. Amma kuma akwai abin da yake ya shafi sha'anin zuciya, to wannan shari'a ba ta kama mutum a kai, domin babi na mailu na soyayya, na soyayyar zuciya, wannan abu ne da yake komawa zuwa ga hukuncin Allah, yake komawa ga ƙaddarar Ubangiji, ba ikon mutum ba ne ba, ba ikon mutum ba ne, mutum ba shi da iko akan wannan. Shi yasa ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam ya kasance yana yin kaso idan ya rabo tsakanin matansa, sai ya ce: "Allahumma hadha qasami fima amlik wala talumni fima tamlik wala amlik." Ya Ubangiji, wannan kaso na ne cikin abin da na mallaka nake da iko, kada ka kama ni cikin abin da kai kake da iko, ni ba ni da iko a kai. Wannan kaga abin da ya shafi karkatar zuciya ne. Dole mutum ya so wata sama da wata. Mutum ba a kama shi akan ya so wata matarsa sama da wasu, domin wannan abu ne da baya komawa ga ikonsa. In kawai za a kama shi ne in yayi zalunci a babin kaso. Amma game da cewa an yi saɓani, akwai saɓani game da auren mata sama da huɗu ko babu, amsa shine babu wani saɓani tsakanin ahalin ilimi. Ba wanda yake cewa wai ga mata ƙasa da uku, ita ɗaya ce ya halatta ka aura ko biyu, sai kafirai da munafukai da zindiƙai. Sannan ba sai wani ra'ayi wanda yake warewa da ya zo cewa ya halatta mutum ya auri sama da mata huɗu. Wannan ra'ayi ne da ya saɓa ijma'in malamai gabaki ɗaya, ba abin da za a dogara da shi ba ne, ba abu ne ba ma da ya halatta a riƙa sa shi a cikin lissafi. Wannan shine ƙarshen darasi na yau. Mu haɗu a haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.